Bayan kammala gasar ƙwallon zari zuga, wato rugby, ta makarantun sakandaren mata wacce aka shirya domin shirin iTry tare da Barewa Community da haɗin gwiwar hukumar wasanni ta jihar Kano suka shirya, yanzu ana fafatawa ɓangaren maza na gasar a jihar ta Kano. MGR Broadcast ta rawaito cewa gasar ta fara ɗaukar zafi yayin da ɗalibai daga makarantu daban-daban ke fafatawa domin samun gurbin zuwa zagaye na gaba. Makarantu da dama ne suka shiga gasar, ciki har da Army Day, GGAS Jogana, Kano Capital, AG Gambo, AKCC, Rumfa College, Gamman Junior Secondary School Zugaci da kuma Gamman Senior Secondary School Zugaci, har da makarantar Sabuwar Ƙofa Basic College da kuma ɗaliban Hisba Boys, GGSS Minjibir Ahmadiyya College da kuma GGSS Gwale da dai sauransu. Tun daga wasan farko an ga 'yan wasan suna nuna ƙwarewa, ƙarfin jiki da kuma haɗin kai, lamarin da ya ƙara jan hankalin masu sha'awar wannan wasa. A yayin gasar, MGR Broadcast ta tattauna da babban mai horas da 'yan wasan ƙwallon zari zuga na jihar Kano, Umar Ahmad D. Bawo, inda ya bayyana muhimmancin wannan shiri wajen gano sabbin haziƙan 'yan wasa da bunƙasa wasanni a tsakanin matasa.
Wannan wasa da ke kallo muke buga shi, dalilin yinsa muna fitar da wasu mutane ne daga cikin makarantu wanda suke da talent na wannan wasa. Abinda nake bi da talent, wanda suke da, muna zaƙulo sababbin 'yan wasa don wakiltar jihar Kano. To alhamdulillah, yadda dai muke zuwa wannan wasan, da farko dai wannan farkon wasan mu da muka fara da jihar Kano, mun buga wasa a 2029, mun buga shi a Kwara. Kuma wannan wasa, cikin hukuncin Allah, wannan wasan ƙwallon zaruga ya ba su gwal. Sannan mun dawo mun buga wasa kamar guda uku a cikin garin Delta, kuma duka ɗaya mun ba da silba, ɗaya mun ba da gwal. Kuma muna ciki dai har yanzu dai gashi muna shiri za mu tafi wani wasan, Allah ya so ya yarda, za mu je Lagos Intermediate. To muna da community da muke training. To wannan training din da muke a cikinsa, za mu duba idan da yaron da yake da ƙwaƙwalwa, za mu iya ɗauko mu jona su da wannan community don ya represent ɗin Kano State. To alhamdulillah, gaskiyar lamari muna yayewa daga makarantu da yawa, maza da mata, don duk wasan da ka ji an ce mun fita mun je wasa, wasu akasarin su za ga daga makarantu muke ɗaukan su. Community din ba mu fiye samu irin yadda kita duk makarantu in kai graduating ka gama makaranta ka dawo community. To kiran nake gaba ɗaya da al'umma, dukkan mai yaro wanda yake da ra'ayin wasanni, muna kiransa domin ya zo wasan ƙwallon zarin ruga. Na biyu, muna kiran shugabanninmu dukkan gaba ɗayanmu da wakilai da duk mutumin da yake so zai sa hannunsa a cikin wasan ƙwallon ruga, ƙwallon zarin ruga na kira rugby, muna kiransa. Sannan muna yawa gwamnati godiya da yadda take tiritiri da mu da buge-buge da ba mu dama, ba mu 'ya'yansu muka zo muke buga wannan wasa, har da wasu 'ya'yanmu da muke buga wasa da su wani 'ya'yan gwamna ne gaba ɗayansu, na kira Hisba, su ma suna cikin wannan wasa suna ɓarza gumin daɗi, kuma wani Allah ya saka da alheri.
Bayan kammala shirin na iTry, ya ci gaba da amfani da ƙwallon zari zuga wajen koyar da matasa darussan rayuwa kamar jagoranci, jajircewa da aiki tare. Masu shirya gasar sun bayyana cewa bayan nasarar da aka samu a ɓangaren mata, ana sa ran gasar maza za ta samar da sabbin 'yan wasa da za su wakilci jihar Kano a manyan gasa a nan gaba. Ana ci gaba da sa ran fafatawar za ta ƙara ɗaukar zafi a kwanaki masu zuwa, yayin da kowace makaranta ke fafutukar kaiwa matakin ƙarshe. Ku ci gaba da bibiyar MGR Broadcast domin samun zunzurutun tsagwaron labarai da rahotanni masu zafi da ɗumi su a kafafen sada zumunta da kuke da su. Gaddafi Isyaku Muhammad, MGR Broadcast.